To don haka irin tafiya da ake na addini, ai addini yana karantar da mu da abubuwan da ya faru, kuma haka yake juyawa. Sai aka waye gari malam ya mana gargaɗi a kayan gurare guda biyu manya-manya a ƙasar nan waɗanda rashin istiƙaman addini ya sa wasu suka ga kaman addini kawai wani kayan burgewa ne, ba abu ne tsakanin bawa da ubangijinsa ba. Suka yi ta tsinuwa a Katsina, a Dutse.
A Kaduna da Dutse.
Dutse da Katsina akar makalla duka da Kaduna ban je ba, amma biyun nan duk na je su. Duk wanda ya sake raba ƙungiyar nan, Allah ya masa kaza da kaza. To sai ya faɗar da tunanina akan Ɗan Gungu. Tunda Ɗan Gungu tare muka tashi. Muna Gombe tare, anguwa ɗaya, makaranta guda. Ɗan Gungu ba irin fitinan da bai jawo ba a ƙasa, har aka dakatar da shi a ƙungiya. Duk rigingimun nan ya kai ma limamin Hanwa daga Zaria. Ya ɗebi tawaga suka je suka ce, mun zo ne mu yi sulhun ku Gombe, ba ma jin daɗin abin da yake faruwa, don muna jin motsin ku a aiki kullum. Aka yi sulhu, aka gama, aka shiga masallaci wata rana nan da la'asar ran Juma'a. Ya buɗi baki yawan ne duk ya canja kaza, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya masa kaza. Muna ta amin, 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 amin a masallacin Juma'a da la'asar. To bai fi sati 2 ba bayan, a Gombe ma suka ɓalle suka ce duk sun rushe mu. Na bai wa malam marigayi Sheikh labarin wannan rushe mu da aka yi a wa'azin Kaciye da aka yi. Ce malam Ali yaya Gombe ne, ce malam wai an ce an rushe mu, ya dariya ce ai ba su suka naɗa mu ba. To abin da ya taso ga Ɗan Gungu yadda ya zama. Ashe kenan ka duba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuffa alaika haza. Harshen nan, idan mutum ba zai yi da gaske ba to ya yi shiru. Amma da baka yi da gaske ba, sa'an nan kuma ka fito kana zaƙin baki a cikin jama'a, kai ne kai, to Allah sai ya nuna mutum. In dai ba don Allah ba ne, to Allah zai wargaje al'amari. Don haka idan muka dubi yadda duniyar take gaba ɗayanta da kuma yadda shari'a ta ajiye al'umma, ai ba kowa ne zai cimma burin addininsa har zuwa aljanna ba, sai wanda Allah ya zaɓa. To Allah ya sa muna ciki. Don haka malam muna maka tasliya, muna baka haƙuri, muna ƙara maka ƙarfin zuciya. Kar ka ji da wani abu, wanda duk ya shirya sharri wa kansa, alheri ko kowa shi ma ya wa kansa. Don haka muna fata duk abin da zai gudana, Ubangiji Allah ya maka mafita wanda zai zama shine duniyar mu da lahirar mu ya zama alkhairi. Haka sunnar kiran take. Duk wanda ya jagoran al'umma a musulunce, to sai ya samu abokan gaba na gefe da na ciki. Na gefen nan wasu iri, na ciki kuma munafukai. Babu yadda za a rabu da su, tunda majalisar Annabi ta tafi da wannan. Don haka, amma duk da haka an fasa kiran ne, da an fasa da ba mu samu ba. To mu ma mu yi ta haƙuri. Don haka muna fata Ubangiji Allah ya mana kariya da duk abin da ya zama na hadari. Allah kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Ubangiji Allah ya ƙara mana albarka. Malam muna addu'a Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara wa zuriyanka albarka. Wannan kira da ka sa gaba, ka wakilci ko kake khalifantar malam da ya dasa wannan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa ka kammala ka gama lafiya. Allah ya sanya albarka a rayuwa tun har ƙarshen ta. Zuriya Allah ya ɗayyaba ta. Mu da muke tare da ku muke bin abin da kuke fama, mu ma Allah ba mu ikon yin daidai. Duk abin da ya zama na fitina Allah ya tsare. Assalamu alaikum warahmatullahi.